الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السجود على الأرض. Abin nan muna nukuda ta 15. A nan tsaya akan ta 14 nan ko ta 14 wadda ta karkane mana magana akan abin da ya shafi tatribul wajahi. To yanzu kuma zai mana magana akan abin da ya shafi hadithu kaurul amama, sujada akan naɗin rawani. In mutum ya yi rawani ya halasta ya sujada a kai, ko hula ta sako ta rufe masa goshi, ko ya sujada akan shimfiɗa. To za mu ji wannan shi ma ta kama mana a nukuta ta 15 kenan a littafi, kuma shafi na 47 ko haka ne? Sai ya ce mana ruya an Ali amirul mu'minin, an rawaita daga Imam al'amincin Allah ya tabbata a gare shi, annahu qala, alin ya ce, idza kana ahadukum yusalli, in ɗayanku ya zama yana sallah, falyahsir al-amama an wajhihi, ya jaye rawani daga fuskarsa. Rawani an saba irin na buzaye, to in an tashi in za ka yi sallah ka tura shi baya, ganga goshinka ta fito inda ta taɓa ƙasa. To shine falyahsir amama an wajhihi, ya kautar da rawanin daga goshinsa. Ya'ani la yasjudu ala kauril amama, kai ya sujada akan naɗin rawanin. Ga nan ba nan kun ganta. Kanzul Ummali juz'i na 4 sheka wannan hadisi shafi na 212, da kuma wani bugun shi kuma juz'i na abin da ya shafi 8 shafi na 86, da kuma Sunnanul Kubra na Al-Baihaqi ta Baihaqi juz'i na 2 shafi na 105. An lura wa muntakhabu Kanzul Ummal, da kuma muntakhab na Kanzul Ummal. Ba akwai muntakhaban na sayar kamar ba na ahkam, muntakab al-ahkam, to akwai muntakab na ita Kanzul Ummal ne, ita ma a ciki an kawo a cikin a hamishil Musnad. Haka yake a hamishi na musnadin. Hamish shine rubutun da ake a gefen littafi, shine hamish ɗinsa. A abin nan juz'i na 2 shafi na 194, kuma da siratuna ita kuma shafi ta 128. Juz'i na uku, na'am, eh, juz'i na uku ne, haka ne. Siratuna ita kuma shafi na 128 nan ya kawo. Sai mu koma ita lambar, sai na kuɗa ta 16. Rawa ko ruya annan nabi sallallahu alaihi an rawaito cewa manzo Allah tsira na wancan Allah tabbata a gare shi, kana idza sajada rafa al amama an jabhati. In zai sujada, idza sajada, yayin da zai sujada, rafa al amama, yana ɗauke rawani, an jabhati, irin yadda su sai suke ko kaga kan fara sallah za ku rawanin su sai da goshi ko, amma an za a sallah sai a masa irin haka nan, kamar su ziyari yadda ake kaɗa rawanin da kaza sai ake naɗa shi. To haka sai manzo Allah shi ma sai ya tura rawanin sa baya, in an gama sallah kuma sai a kaɗo shi ya dawo. To haka manzo Allah yake a rawanin sa. Kaga wanda bai iya rawani ba, masu yin sa kamar gindin turmin nan zai yiwu a masa ai wannan ka kaɗa shi din yadda ake so kamar yadda ake kaɗa hula. To ku koyi rawani a wajen Imamul Bara. To shi ma ga yana ya kawo manzo Allah zai sallah yana tura rawani daga goshin sa ya mai da shi baya saboda goshin ya taɓa ƙasa. Shi ma akwai lamba, akwai at-tabaqat juz'i na 1 shafi na 151 ko a abin nan, haka yake yawwa. To shine abin nan ɗin, me ake kiransa? A tabaqatu juz'i na 1 shafi na me ake kira 151 ko yawwa. To shine. To sai kuma mai nukuda ta 17 ko
Wannan ƙaɗin.
Wacce?
Me kake nufi?
Eh, kafiya ta biyu. To da yake shi akwai masu yin littafin a bisa kafiya, ma'ana kamar in ka ɗauki akwai littafin da ake cewa Mukhtar al-Ahadis, a yana fara ne da baba, an lura, ba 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 ba, da hadisin zai fara da a'a da shi ke fara, sai ya ɗauko wanda ya kuma fara da ba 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 ba, an lura, sai ɗauko mai ta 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 misali. To kama ka, to akwai wanda in ya tashi yana yin littafin ne a bisa kafiya, kafiya suke ma littafin shi kansa, an lura. Ta 17, rawa Salihu. To aikin ya zo gida kenan. Salihu ya yi ruwaya ɗanwa Salihu bunu Khaiwana. To kadigo, to Khaiwana ba da kai ake ba, Salihu bin Khaiwana ne wannan ko a Asaba'i ya kawo mana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce, a ra'a rajulan, ya ga wani mutum Yasjudu bi jambihi, yana sujada kusa da annabi din, shine bi jambihi. Wa qad tamma ala jabhatihi, ya yi rawanin kuma ya rufe har goshinsa. Fa hasara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama an jabhati, sai manzon Allah ya ture rawanin daga goshinsa, ya dan yaye masa shi dan goshin ta fito fili. An lura? To shine sai shi ma ya kawo namba ko? Namba ta uku, Sunanul Kubra na Bai Haƙi, shine ya kawo juz'i na 2 shafi na 105, da kuma Siratuna shafi ta 128. Anhu, da ya gare shi, wa an Nasabar Raya ko Zaila'i, da ya gare shi, shi kuma an sa daga Nasbur Raya Zaila'i, shi ma littafi ne Nasbur Raya din, shafi na 200 ai 386, da kuma Buhari Bihari abuwa da Biharin Anwar ko juz'i na 75 shafi na 157. Wa fil abin nan Isaba na abin da ya shafi tamizi sahaba kenan, juz'i na 2 shafi na 201, da kuma fi tarjamatu Salihu bini Kaiwana, akwai tarjama na littafin Salihu bini Kaiwana, shi ma yana littafin tarjama a menene wa Usul da Gaba da Usul da Gaba, juz'i na 3 shafi na 9, fi tarjamatu Salihu wal Mudawwana ko a cikin tarjamar Salihu wal Mudawwana, da kuma Mudawwanatul Kubra, ita ma an kawo a juz'i na 1 shafi na 73. An lura lambar ta kare ko ya ci gaba? To ta kare ko? To shikenan, to shi sai mu koma baya. Sai ni kuda ta 18 ko daga Iyad bin Abdullahi Ƙarshi, daga Iyad dan Abdullahi Ƙarshi, ba Quraishi kenan, shine Ƙarshi. Kala ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ga wani mutum, rajulan kenan, yasjudu ala kauril amama, yana yin sujada akan nadin rawaninsa. An lura? Fa auma abiyadihi, sai manzo Allah ya masa nuni da hannu, shine ima'i. Auma abiyadihi, ya masa nuni da hannu, ya gwada masa cewa irfa amamataka, ya ce masa janye rawanin, kamar mutum yana sallah sai kana masa da hannu ka ce haka, ya janye da hannu, sai ya masa ima'i amamataka wa auma, haka ne, ila jabhati, ya nuni zuwa goshinsa haka, ya masa haka, ma'ana tana rufe, ce jahu laka waje nan goshin ya fito haka, ya masa da kwatance. Amma an lura shi ma ga lamba na ko ta ɗaya, shine ya ce a cikin menene yawwa basair menene mutaqaddima ko basairin mutaqaddima a ciki ya kawo, bai kawo shafi ba, amma dai in mutum ya ji littafin ya je zai duba. Wa fi lafazil Isaba, a lafazin da Isaba fi tamyiz Isaba ya kawo, ya ce ne inna rajulan sajada ila jambin nabi, wani mutum ya sujada kusa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ala amamati, akan rawaninsa. Fa hasaran nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ture ya yaye an jabahatihi, daga goshinsa. An lura? Sai na kuɗa ta 19, wadda ita ce ina jin ta ƙarshe, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine annan nabi sallallahu alaihi wa sallam innahu naha an yasjuda al-musalli ala thawbihi, manzon Allah ya hana mai sallah ya sujada kawai akan tufafinsa, aw ala kummihi, ko hannun rigarsa, aw ala kauril amamati, ko akan naɗin rawani. An riƙe kummi ko yau hannun riga kamar irin wannan da muke, kuma rigunan Laraba ma akan yi mai fankada fankada, irin rigar nan ta fadawa ko dogon hannu ne, amma sai ga hannun nan tafka tafka, in yi ziyara zai iya bajiya a ƙasa ko. To shine ana kiran wannan da kummi. To yanzu mai littafi wanda ya rubuta ce a ƙulu annahyu an sujudi ala kauril amama, hani akan sujada akan naɗin rawani, qad yuhmalu ala innahu abin nan min ajali kaunihi thawban. Me yasa aka ce ana iya ɗauka? Shine yuhmilu ko yuhmalu, ana iya ɗaukan a fahimce shi a matsayin cewa saboda min ajali kaunihi thawban, ya riga ya zama tufa a jikin mutum, mahmulan lil musalli, tana jikin mai sallah, bi ya taharraku bi harakatihi, yana motsi da motsin mai sallah. Walakin la wajaha li hadha hamli, amma wannan fahimtar ba ta da fuska, li kaunihi ihtimalan, kardado ne. An lura? Ba nasi ba aya, a'a kardano ne wani kawai ce to ina jin ko dan riga tana jikin mu ne shi yasa aka ce mu daina sujada, saboda kaga ai mutum zai iya shimfiɗa ya sujada akai. Wanne yake ga ihtimali ne, ba wani ma ina kawo ba ne ba, a'a wai irin zancen zuci ne, shine ake nufi da ihtimali. Ka gani muna zaton kila dan kaza ne, to shine ya ce wannan ihtimalin Bai cikin fuskar hamli likaunihi ihtimalan, ihtimali ma'ana zato ne, ma'ana kardado ne mahda kadai tsantsa, min duni shahid, ihtimali ne ba shahid na aya ko hadisi ko aiki. An lura? Fala yutraku min ajrihi ittilaqil hadis. Saboda haka ba za a bar ittilaqi, ma'ana matsalaki kawai bai halatta mutum ya sujada akan wani abu ba, shine ittilaqin hadisi. Ma'a annahu la khususiyata likaunihi thawban, duk da babu khususiyya a hadisin, shi ma bai ce mana in ya kasance tufa a jikin mutum ba ko kuma ba tufa a jikin mutum ba, mutaharrikan bi taharikatihi, mai motsi da motsin mutum. Idza ay id ittisal thawb bil musalli, domin ɗamfaruwar tufa a jikin mai sallah, wata hariki da motsinsa, bi taharikatihi da motsin mai sallah, qaidun ikhtalaqathu adhanuna. Wannan ka'ida ce wadda kawai tunaninmu ne ya kago. Ikhtalaqathu shine ikhtilaqi, in hadha illa ikhtilaq. Ai ana kago cewa wannan kage ne, ba wani wahayi da Allah ya ma. To shine shi ma ne yake cewa ikhtalaqathu adhanuna, kawai tunaninmu ne ya kardado. La qimata lahu fi suqil i'tibari, bai da kima a kasuwar tunani, bai da kima a kasuwar hankali. An lura? Bai da kima. Kamar fassarorin da wancan mutane suke na cewa ba a neman taimako ga annabi, shi ma kardado ne. La qimata lahu fi suqil i'tibari, a kasuwar hankali bai da kima wannan magana, musamman tun da dama ba ma qur'ani, aya qur'ani akwai inda aka daddako da yawa za ga maula din ba akwai tana da manufofi kala kala, ba sai mun ƙara magana akai ba ko. To shine sai ke cewa bai da kima a kasuwar i'tibari, kasuwar tunani masu lura masu kaifin hankali. To na dan kau da kai ko za mu ci gaba? Na'am, yawwa. Yace wa qad yuqalu, haƙiƙa an ce bi annal ittisal bil jabha, dan faruwar abu a jikin goshi, mani'un an sidiki sujudi, ya hana a gaskata cewa mutum ya yi sujada. Ai akwai abin nan magana da aka yi a baya ko na idan abu ya dan fare a jikin goshin mutum, ina ga a fiqihun mu ma na ahlul bait an kawo in kai sujada akan abu ya manne ma a goshi, in ka ki cirewa, in ka ci gaba da sujada akai yana manne, ka huta kenan ko. To sujada ɗaya kai a sallarka. An fi so in ka ɗora goshi ko turba ce ko ta manne, daga ta sai ta biyo kai kace shikenan ma daɗa yaro ma ba zai ɗauke mu ba, da ka zo tana goshi daman kum sai kai sai a ba yadda da wannan sujada ɗaya ce, sai dai in ta makale ka cire ka ajiye, sai ka yi kuma sujada ta biyu. In ta ƙara makale ka cire ka ajiye sai ka miƙe, in ka dawo kuma sai ku sake sabuwar rigima ko goge gumin da yake tana manne maka. An lura? To kaga akwai wannan magana a fiqihu na mazhabin Ahlul Baiti da sai ke cewa an ka an sidiki sujudi ala ai abin nan urfan, a bisa a al'adance. Falau kanat al amamatu a awal khashab, inda shine falau ai fa in kanat al amama, idan ya zama rawani awal khashab ko ice, yayin da ka ɗora goshi akai shine yake kira da khashab. Ka san ana samun katako ko a gyara abin da yake mai dan faɗi mai nauyi, in ka ɗora goshi zaka iya ɗauke yana kai. Awal hasa ko tsakuwa, Awal hajar ko dutse, an lura? Awal turbati ko turba da muke sallah, in ta zamo kanat ta kasance lasiqatan bil jaba, ta manne da goshi, fa sajadal musalli kazalika, mai sallah ya sujada ya ta sujada a haka, la yasdaqul wada'u ala al ardi, to ba za a gaskata cewa ya ɗora goshinsa akan ƙasa ba. Walakinahu kama tara, sai dai kamar yadda kake gani, li'anna sidqa sujuda ala al-ardi wada'ul jaba, gaskanta cewa an yi sujada akan ƙasa shine ka ɗora goshi ka ɗauke. An lura? Yawwa. A amrun wajidani, al'amari ne wanda yake same, ma'ana ka ɗora ka ɗauke, amma ka ɗora ta manne yanzu ta zama cikon goshinka ita ma. An lura? Kuma ta zama ha'ila tsakanin goshinka da ƙasar da ba a goshinka take ba. An lura? To saboda tana buƙatar ka cire turban nan ka ajiye ta, sai ka ɗora goshi akai, in ta ƙara manne ka kwaɓe ta ka ajiye, shine yake bari. La yalzamu masahul jabha, baya lazimta wa mutum shafe goshi min ajali zalika. Saboda haka an lura da wannan magana, yanzu in turba ce kaga ai ba kulhun ba garin ƙasa ba ne ko? Idan kuma garin ƙasa ne fa ka ɗora goshi akai, wata ƴar ƙura ta makale amma bata rufe ma goshi gaba ɗaya ba. Duk da a mazhabin albaiti din a fiqhu an kawo ana buƙatar ka share. To amma shi ne kaga da ma ai ba na farko ba mu ji tahidin da muke takalidi da shi ba ne. Ko yana kawo mana magana ne yanzu shi daman tun can da ya ce ɗin nan qultu, Aqulu yanzu magana mai littafi ce. An lura? To shi kuma ko da ma misali mace wannan fatawa ce yake kawowa in kana sallah, sai dai in za ka taɓa idi ne, to ba na ba fatawa bace, yana kawo cewa ne ra'ayoyi ne, yana kawo magana ne akan cewa ra'ayi ne, cewa kaza kaza ra'ayi ne, kaza ra'ayi ne. An lura? Ba a doron karatu ne. To saboda haka yake cewa baya lazamta masahul jabha, shi ka goge goshinka, min ajali zalika, saboda goshin ya taba kasa. Bal warada fi riwayatin kathira, ya zo a riwayoyi mai yawa, annahyu an masahil wajhi, akan hanin goge goshi, fi salati, a sallah, li izalati turabi, saboda gusar da ƙasashe, wal hasa, da tsagoyi, a Allah su kawo da ta damfaru, fiha, a goshin. Raji'il musannaf, ya ce kaje yana da hujja da ya kawo wannan magana. Amma mu idan marja'i ya halasta maka wannan, shi ma duk ya san da wannan maganganun ai. Wannan musannaf din da hujjojin da aka na musannaf, marja'i ya san da aka sai ya ce ka goge. An lura? Kamar likita ne misali ko? Idan aka ce mutum in yi, in dai an masa allurar tetanus, ba dole ne sai an wanke ciwon ba, ko da yana zubar da jini ya iya tafiya gida ma a haka ko? Sai wani kuma ya ce a ko an wa mutum allurar tetanus da buƙatar kuma a yi masa treatment, a goge wajen, a sa masa a yadda zai fi taimakawa wajen. Na farko dai magani ne aka yi wankin da shi, kuma magani ne aka rufe, wani abu ba zai ƙara shiga ba bayan ma ita kanta tetanus misali. To kaga ai ya in ya kama akan istihbabi ne, ya danganta. In kai matsoraci ne sai ka ce to shikenan, ba buƙata a wanke, amma ma ya kame a haka. Yawa, in kuma da babba a kusa zai ce a sai an goge. To irin wannan dai ihtimali ne kawo. Sai ka mana shafi ko? Ya ce mana a musannaf juz'i na 2, shafi na 42 zuwa 43, da kuma lisanul mizan juz'i na 1, shafi na 488 zuwa na 489, da mizanul i'tilal juz'i na 1, shafi na 293, da kanzul ummal juz'i na 7, shafi na 325. Abin nan ya ce falau kana lisuk mani'an an sidiki sujud, ya ce amma fa in kana kenan, lau mai ma'ana in, haka yake zuwa biyu. Idan ya zama ɗamfarar ta kasance mai hani ce akan sidiki sujud fa, to jama'a ga wata nan akan gaskiyar sujada, ya ce la'amara bi izalatiha, da an umarni, da an ce ka cire. Kaga ashe ya kura ce kenan wancan ko? A wa masahal jaba, da an yi umarni da masahul jaba da kuma abin nan din da ya shafi izalata, li ajali la an yamna anil masahi ko li ajali ha, saboda ita, la an yamna anil masahi, ba dan kawai ya hani akan gogewan ba ne ba. An lura? To shine abin da ya kawo mana yanzu. Sai a hadisi luzumul jaba, kaga wannan mun yi musu bugu ɗaya kenan yau ko? Da fatan dai bai yawa ba, tunda na san karatun an taɓa yin sa ba. To shine na'am Allah malam da yake ita wancan ka san ba, to yana da kyau mu iya mu riƙe shi wannan aqulu din. Maganar malamin ce, karatun namu ga can akan nukuda ta 19 nan, nan ne ƙarshen karatu. Wannan kawai maganganunsa ne da ya kawo, kana da zaɓi ka bi, kana da zaɓi kuma ka bar masa abinsa. An lura? To shine hadisin kaurul amama a rawa ko ruwaya an aliyin amirul mu'minin alaihi salam annahu qala idza kana ahadukum yusalli, in ɗayan ku ya zo yana sallah, falyahsir al amama an wajhihi, ya ce rawani daga goshinsa, yani la yasjuda ala kaurul amama, kai yayi sujida akan nadin rawani, ba sai mun ƙara sauka kan nan ba. Rawa annan nabi sallallahu alaihi wa sallam kana idza sajada rafa al amama an jabati, an rawaito manzo Allah in zai sujada yana jaye nadin rawani daga goshinsa. Wa ruya ko rawa Salihu kenan Ibnu Kaiwana Saba'i ko Ibnu Kaiwana Saba'i, Salihu ya rawaito cewa annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan, cewa manzo Allah ya ga wani mutum yasjudu bi janbihi, yana sujada kusa da annabi din, wa qad tamma ala jabhati, yayi nadin rawani har goshinsa ya rufe sun kub. Fa hasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an jabhati, sai manzo Allah ya jaye nadin daga kan goshinsa saboda goshin ya taba kasa. Daga Iyad bin Abdullahi al-Qarshi, daga Abdullahi al-Qarshi kala ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama rajulan yasjudu ala kawr amamatihi, manzo Allah ya ga wani mutum yana sujada akan nadin rawanin sa, fa au ma abiyadi, sai masa nuni da hannunsa, irfa abamata, ya ce masa cire nadin rawaninka, wa au ma'a bi jabhatihi ila jabhatihi, masa nuni zuwa goshinsa. An lura? Shine ima'i. Wa fi lafazil isaba, shi kuma ya ka inna rajulan, cewa wani mutum ne sajada ila jambin nabi, ya sujada kusa da annabi sallallahu alaihi wa sallama, ala amamati, akan nadin rawaninsa.
Fasaran nabiyyu da hannunsa kenan, sai manzon Allah ya yaye goshin nasa da hannunsa an jabati, yana yaye nadin daga goshin wannan shi mutumin da ya sujada a kai. An lura? Sai kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallam innahu yawa yake cewa an kawo daga manzon Allah cewa naha an yasjudal musalli, annabi ya hana mai sallah ya sujada ame ya ce ala thawbihi akan tufafinsa, aw ala kummihi ko kuma hannun rigarsa, aw ala kaura amamatihi ko kuma a bisa naɗin rawani. Malam Sani nan da ya karatun. An lura? Wannan kuma da muka mai sa zafin kwakwalwar kana da zaɓi a kansa. An lura? Magana ce ya kawo mana wanda kuma ma'abuta karatu suna amfani da irin wannan magana saboda ɗaukar luga. An lura? Ana karatun matsala ba ana kawo abin da ya shafi amsila ba a ta bayanai, to sai ka ɗauke ta irin wa'annan, shi ma yana taimakawa wajen riƙe luga. Aqulu ya ce annahyu an sujuda ala kawril amamati qad yuhmalu ala innahu ajali min ajali kaunihi thawban. Hani akan sujada akan naɗin rawani ya ce za a ɗauka saboda ai yana jikin mutum ne, mahamulan tufafi ce wadda take ɗauke a jikin mutum, lil musalli mai sallar, ya taharaku bi taharukatihi, tana motsi da motsin mai sallar, walakin la wajha li hadha, ce amma fa wannan fa ban mun ce haka ba ne. An lura? Shine dai kawo ta iya yiwa haka ne. Yace li hadha alhamri a wannan nasa tunanin, li kaunihi ihtimalan, domin ihtimali ne mahazan tsantsa, ihtimali ne tsantsa, ba ilimi ba ne ba, ba nassi na aya ko hadisi. An lura? Ihtimali mahzan min duni shahid, ba wani muhallin shahid da ya kawo. Fala yutraku min ajlihi itlaqul hadisi, ba za a bar itlaqin wancan hadisin ba saboda wannan ihtimalin. An lura? Ma annahu la khususiyata li kaunihi thawban, cewa babu khususiya da kasancewarsa sauban mutaharrikan tufa mai motsi bi taharikati da motsinsa, idza id ittisal thawb, domin ɗamfaruwar tufa bil musalli da mai sallah, wata harruki da motsinsa, bi harakatihi da motsin mai sallah. Yace qaidun ikhtalaqathu adhanana, ƙa'ida ce wadda tunaninmu ne ya kago, ba mu gan shi a hadisi ba. La qimata lahu fi suqil i'tibari, bai da kima a kasuwar i'tibari lura. Ba ana ce abu mu'abbaran ba ko mu'tabir, to wannan ba mu'tabara ba ce. Wa qad yuqalu bi anna al-ittisal, domin ana cewa shi ittisalin bil jabha mani'un an sidiqil sujudi, ittisali da goshi ya hana daga gaskiyar sujuda, da naɗin nan da goshinka duk ɗaya ne urfan bisa al'ada. Ƙalu ganatul amama Awal kabasha, ya ce in ƙalu, ya ce afwan, falau kana a urfan, ya ce falau kanatul amama, in kanatul amama, in wannan rawanin ya zamo Awal khashab ko yayi ice, Awal hasa ko tsakuwa, Awal hajar ko dutse, Awal turba ko turba, in kanat falau kanat, in ta kasance lasiqatan dan fararriya bil jabha da goshi, fa sajada musalli kadhalika, mai sallah ya sujada a haka, la yusdaqul wad'u ala al-ardi, kawai ba bai dora akan kasa ba, ai duk goshin sa ne. Walakinahu kama tara, sai dai kamar yadda kake gani, la'anna sidiqis sujud, gaskata cewa mutum ya sujada akan kasa, wada'ul jabha shine mutum ya dora goshi akan kasa alal ardi. Ka gani ko? Yace amrun wujdani, al'amari ne samamme, ma'ana muna da hujjoji a kansa na hadisai na abin da ya shafi shahid. Ka gani ko? Yace la'anna aka yake la ya ataju ila burhanin, bai buƙatan burhani dalili ko mu duk muna da burhanin a baya. Walidha dan haka laula saqal hasa bi jabahatil musalli, idan tsakuwa ta ɗanfare a jikin goshin mai sallah, la yajibu izalatuhu, bai zama wajibi ya kautar tsakuwa ya karama, wala yalzimu masahul jaba, bai kuma zama lazim ya goge goshinsa ba, min ajali zalika dan haka. Bal warada fi ruwayatin kathira annahyu, kai hani ma ya zo a cikin ruwayoyi da yawa an masahil wajahi, akan mutum ya rinka goge goshi fi salah, yana tsakiyar sallah, li izalati turabi, saboda ya goge ƙasa, wal hasa ko tsakuwa, Allah su kawo da ta ɗanfare fiha a cikin ita wajahi din. Raji'il musannif, ka je kai muraja a cikin musannif juz'i na 2 shafi na haka ke juz'i na 2 shafi na 42 zuwa 43, da kuma lisanin mizan juz'i na 1 shafi na 485 zuwa 8 zuwa 489.
Da kuma Mizanin Itidal juz'i na 1 shafi na 293, da Kanzul Umma juz'i na 7 shafi na 325. Yace falau kana lusu kullura ya kuma koma ba idan dan farewar da tsakuwar ta ko ƙasa a goshi mani'an an sidiqi sujud zai hana, ma'ana yawanta ya kai ya rufe goshi gaba ɗaya, ba ya tsakuwa ce ƙwaya ɗaya ba ko ya ƙasa shara shara, an lura. To shine sai yake cewa la amara bi idalatiha, to da an yi umarni da cewa mutum ya goge in ta goshin ya dambar, wa masawul jaba ya goge goshinsa li ajaliha saboda ita ya goge ta ya bar goshin, ka gani ko? La an yamna anil masahi, to nan gun ba zai zama a ce an hana shi ya goge goshi ba in ta zama ta yi kambar ta yi jambar ta hana goshin nasa ya tamu ƙasa. To nan shine inda muka yada zango. Allah ta'ala ya ƙara buɗa mana ƙwaƙwalanmu, abin da yake mana wahala ya mayar mana da shi mai sauƙi, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Ma salata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha.